Ranar Asabar 15 ga watan Mayu shekara ta 2021, gwamnan jihar Tilaberi Malam Ibrahim Tijjani Katiella ya tafi filin wasan kokowar gargajiya na Tilaberi don ziyartar waɗanda harin ta'addanci ya raba da muhallinsu a gundumar Anzuru, wani yanki da ke da nisan kilomita 57 daga garin na Tilaberi. Kuma ya tabbatar musu da cewa sintiri na aikin jami'an tsaro na zagaye dukkanin ƙauyukan don tabbatar da tsaro ga mutane da dukiyoyinsu, da kuma nuna alamar kasancewar akwai hukuma. Da zuwansu cikin garin Tilaberi da yammacin Juma'a 14 ga watan Mayu shekara ta 2021, waɗannan 'yan gudun hijirar daga ƙauyukan Zirban ta ɗaya da ta biyu, Gasawal, Kwaratagi, Gadabo, Sangara da Danye daga yankin na Anzuru tun da farko sun yi cincirindo a farfajiyar filin Turbin Ofisiyal ta Tilaberi kafin a jagorance su zuwa filin wasan kokowar gargajiya na garin. Gwamnan jihar Malam Ibrahim Tijjani Katiella a lokacin wannan ziyarar ya bayyana cewa yankin na Anzuru ya kasance wurin da aka yi ta kai hare-haren ta'addanci da yawa wanda ya haifar da ɗumbin matsugunai, musamman mata da yara. Ya kuma ce mun zo ne don mu ba su goyon bayan shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum da na Firaminista Ouhoumoudou Mahamadou da na gwamnati, don mu gaya musu cewa muna tare da su, kuma wannan gudun hijirar ba zai dawwama ba, kuma gwamnati za ta ɗauki dukkan matakan da suka dace domin waɗannan al'ummomin su koma garuruwansu. A wannan karan ya sanar cewa jiha ta riga ta kafa tsarin taimakon abinci wanda ya ƙunshi shinkafa da mai da kayan rigakafin COVID-19. Kuma a ɓangaren abokanan hulɗa akwai kyakkyawar niyya wacce ta bayyana kanta kamar haɗin gwiwar ƙungiyoyin mata masu neman zaman lafiya da tsaro a yankin CEDEAO, wacce ta kawo tallafi na buhunan shinkafa 150 masu nauyin kilogiram 25, buhunan gero 75 masu nauyin kilo 50, gwangwani 100 na mai masu nauyin litir 5. Ana kuma sa ran samuwar kayan tsafta kan COVID-19. Mun haɗa tankunan 'yan kwana-kwana don samar musu da ruwan sha masu tsafta. Mun shiri a matakin kiwon lafiya, kuma muna da ƙungiyoyi masu zaman kansu waɗanda ke kan hanyar tuntuɓar jami'an ƙauyuka don gano buƙatu da kuma kwamiti wanda ke kan aikin gano waɗannan mutanen, in ji shi. Ya ƙara da cewa mun haɗa dukkan abokanan haɗin gwiwar da ke yankin don neman su yi hanzari game da wannan mummunan lamarin da muke ƙoƙarin magancewa. A cewar Malam Ibrahim Tijjani Katiella, gwamnati ta ƙirƙiro da sintiri irin na musamman wanda ke ratsa dukkanin ƙauyukan don tabbatar da tsaro ga mutane da dukiyoyinsu da kuma nuna kasancewar ma'aikanta, kuma shugaban jamhuriya ya ba da umarni tsayayye don yin duk wani shiri domin waɗannan mutane da suka rasa mahallinsu su iya komawa garuruwansu na ainihi. Za mu haɗu nan ba da jimawa ba don zana wani tsari na tsaron wannan yanki na Anzuru don ba da dama ga waɗannan mutanen da suka rasa muhallinsu su zauna a cikin yanayi mai kyau mai kwanciyar hankali, in ji gwamnan jihar Tilaberi. Waɗannan 'yan uwan juna ne waɗanda ke cikin ƙaura. Ina roƙon jama'a da su yi musu maraba da hannu biyu, musamman tun da muna cikin ƙasar da haɗin kan musulunci ke haifar mana da halaye masu kyau, kamar yadda gwamnan yankin ya kammala yana yi ma mutanen yankin Tilaberi jawabi. Abin lura a nan, tun daga shekarar 2017 yankin na Tilaberi ke fuskantar matsalar rashin tsaro sakamakon yawan hare-haren ta'addanci da 'yan fashi da makami ke kaiwa.